إلهي وخلاقي.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu ɗan saurari ra'ayin jama'a wanda aka turo muna daga Najeriya da Nijar, saboda mu ji ra'ayin su ma akan wannan matsalan da take damun al'umma.
إلهي، إلهي وخلاقي.
Da ya sa mazaje suke barin iyalansu mataye da nauyin gida ba wani abu ba ne ba. Na farko, zamani ne ya canja. Sannan na biyu, mata buri ne musu yawa. Sannan na uku kuma, su ma suna ganin cewa za su iya taka rawar gani a matsayinsu na mata kamar maza a gidaje. Wannan shine mashahurin abin da yake sa maza suke barwa nauyin mata a gida. Kuma abu na biyu shine nauyin gidan gaba ɗaya, saboda buƙatu sun yawa na yau da gobe, yau da kullum, ya sa mazaje ba sa iya kula da iyalinsa yadda ya kamata. Na farko, ciyarwa. In mutum ya ce ya ciyar da matarsa, to abin da ya shafi rayuwa za ka ga ba sa iya yi. To mace ta ɗan yi ɗan karatunta, tana ganin da ita da namiji duk ɗaya suke, ita ma ta iya fita ta nema. Sai ka ga cewar ba ta da wani haufi, za ta iya fita ta nema. So dalilin wannan ne za ga maza kawai sun riga sun tattara ya nasu ya nasu, sun fawwala nauyin gidan. Kuma matsalar tarbiyya kenan. Duk yayin da zaka ce zaka bar wa iyalanka ta kulan ma da 'ya'ya ko nauyin gida ko ta siyo magi, to matsalar reni ta shiga ɗaya kenan. Sannan na biyu, addininmu ba haka ya wakilta ba.
Abin da ke kawo rashin ciyarwa tsakanin ma'aurata yana da yawa, paske socialement, paske ban san me za a ce socialement da Hausa ba, kamar dai zamantakewa da zaman duniya dan Islami kuma bai ci ga abin da a ciki kwa. Akwai yanayi da yawa da nake gani, ka gane ko? Wani bi rashin ladabtawa, kamar babu ladabi ga mata, shina kawo rashin mijin da bai iya cishe ta. Tana wa akwai abin da ya dama ya auro ta, ka gane abin ni ko? Tana wa saboda ladabi ko tana wasu abubuwa shi ta zo gidan shi. Yanzu in fa ta zo gidan kuma ba ta nan gayen shi, ka gane abin ni ko? Zuciyar shi gaba ɗaya tana kawarcewa, duk abin kyautatawa tsakanin shi da ita shi na tsaida ta har ya kai inda bai ci suwa. Kuma akwai wani gehe shi kuma da matan su kansu, in ka bar kuɗi kamar da kun kai samu ɗan saɓani, in ka bar kuɗinka na cefane inda ka bar su kana iske su. To wani in ya aje so guda, so biyu, so uku baki ba, bai ya ƙara basuwa, sai ya riƙe abin shi. Kaga duk wannan yana kawa dan baiwa a gane yanzu ka aje kuɗinka na cefane, sai ka ta kai wahala bida ka tashi kana faɗi, ka tashi ka ci da gidanka, ka zo ka iske ba abinci, babu abinci, kuma ya zama to ba faɗa ma ba.
Rashin ciyar da wa ga tsakanin mata da miji, shi dai ɗaya in ba dai namiji jahili ba ne ba. Duk da kai ga Allah ya sa arme shi tsakanin kai da mace, to duk haƙƙin da ke ya raya ta biskan ma'ahenta ya kuma biskan ka. Ken dole ne ka ci da ta, ka sha da ta, ka surta ta kamar yadda Qur'ani da sunan maza sun ka faɗi. Duk namiji ka gani bai ci da matar shi, kenan wannan jahilci ne, ko kuma a ce akwai rishi. Wataran mata ya kamata su ma su gane, amma duk da dai namiji in baka da ka kwatanta ma matarka da wallahi wance babu shi ne, amma ga abun na ƙarfi, mata su yi hankuri da abun da mazan su za su ba su. Amma dai namiji ya ce ya kasa, ya ce bai ci da matar shi, wannan jahilci ne, ko kuma mu ce ga zama kwabro ne. In kaga matan su masu kuɗi, ba ce ga mazan su masu kuɗi ne, saboda mazan su ga suna da tsaurin hannu, ba sa cin kwandison. Wannan kuma bai kamata ba, saboda haƙƙin mace ne. Abin ga kamar yadda Qur'ani da sunan maza sun ku faɗi, mace in ka arme ta, ka ci da ta, ka sha da ta, ka surta ta, ka sa ta kuma wurin muhalli mai kyau.
Makasudin dai da yake sa sakacin iyaye maza akan baiwa mata wani nauye-nauye na cikin gida shine yana ɗaya daga cikin gazawa ta iyaye maza a sanadiyar wasu matsaloli da ke faruwa dangane da tasowar kamar ko rashin cewar ba su da shi ko kuma wani matsi dai na rayuwa. So a taƙaice dai nakan zan iya cewa abin da ke sawa shine Shi sakaci na cikin gida yakan fara ne daga wasu nauye-nauye wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora wa ɗan adam shi a matsayinsa namiji wanda ya kamata ya ɗauka, amma me sakamakon cewar ko ya gaza daga zuciyarsa ko kuma wasu hidindimu suna ganin cewar ya mai yawa, zai iya ɗaukan nauye-nauyen sai ya bawa iyalinsa mace, ma'ana matarsa ta ɗauki wannan responsibility ɗin, wanda kuma bai kamata ba a matsayinsa ɗan ɗa namiji wanda shi yake da ƙoƙarin da zai samu ya ciyar da gidansa, ya ɗauki nauye-nauyen cinsu, tufatarwarsu, rashin lafiyarsu da dai sauransu. To bai kamata cewar ya ɗauki wannan nauyin ya ba wa 'ya mace ba, saboda me? Wataƙila ba ta da kuɗi a hannunta, ko kuma a'a yana tunanin cewar ko tana da wata sana'a ta daban da za ta iya ɗaukan wannan nauyin. To ina ga cewar wannan dai a gaskiyar lamari wanda bai kamata ba ga ɗa namiji ya bawa mace wannan nauye-nauyen. Assalamu alaikum.
إلهي، إلهي وخلاقي.